Suratu Tariq sura ce makiyya. Yana daga cikin darussan da Suratu Tariq take karantaswa shine bayyanar da ƙarfin ikon Allah. Allah isasshe ne, shine mai iko akan komai, shine mai yin yadda ya ga dama, kuma duk abin da Allah zai aiwatar akwai hikimomi a cikin wannan zartarwarsa. Sannan Suratu Tariq ta yi magana akan Alƙur'ani. Alƙur'ani shine gaskiya na ƙarshe. Babu wani abu kamar Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne, gaskiyar da ba kokonto a kai. Allah ya yi bayani game da waɗanda suke kaidi, suke makirci game da Alƙur'ani, kira zuwa ga Allah, shiriya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita. Allah ya ce to yadda suke shirya kaidi, to Allah na musu martanin abin da suke shiryawa, wadda shi zai zama halakar su duniya da lahira. Duk abu in gaskiya ne, duk abu in gaskiya ne, kar ka yadda ka yi faɗa da shi, domin ba za ka iya ba. Kar ka yi faɗa da shi, ba za ka iya ba. Ba a taɓa wadda ya yi faɗa da gaskiya kuma ya yi galaba ba. Ba a taɓa wadda ya yi faɗa da gaskiya kuma ya yi galaba ba. Gaskiya a koyaushe gaskiya ce, shiriya a koyaushe shiriya ne. Sai dai ƙarya ta zo ta ta da ƙura, amma dai ba za ta kai labari ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aiki da shi. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: was sama'i wat tariqa. Allah ce ina rantsuwa da sama. Allah ce ina rantsuwa da taurari da suke haska sama. Ko ina rantsuwa da sama, ina rantsuwa da tauraron da yake fitowa da haske mabayyani ya haske sama. Wa ma adraka mat-tariq. Allah ya ce me ya sanar da kai menene at-tariq? Allah da kanshi sai ya fassara ya ce an-najmu thaqib, shine wannan tauraro da yake fita da haske, yake haska sama duk duhun da sama take da shi. Waɗansu malamin tafsiri suka ce alif da lamun da ke cikin annajamu thaqib jinsiya ce, saboda haka annajamu thaqib taurari da suke haska sama a lokacin da dare yayi, Allah ya ce ina rantsuwa da su. Mun karanta wurare da yawa cikin tafsirin Alkur'ani, Allah yakan yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa. Akwai su wa shamsi wa duhaha, za mu zo mu yi bayani a kansu. Wal qamari idza talaha. Nan baya mun karanta was sama'i zatil buruj. Allah yakan rantse da komai idan ya ga daman ya rantse da shi, amma kai bawa ba ka da izinin ka rantse da komai in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlib billah. Annabi ya ce duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah, ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Bawa ba yi da hurumi ya rantse da wani abu idan ba Allah ba, amma Allah kan rantse da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa. Ɗaya daga cikin hikimomi da yake tattare da rantsuwa da waɗansu halittu da Allah ke yi shine don jan hankalin bawa zuwa ga yayi nazari bisa wannan abu da Allah ya rantsuwa da shi. Jama'a mun fahimta? Idan ya ce wa shamsi wa duhaha, Ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da hantsi. To in za a maka bayani akan hantsi da abin da hantsi ke ɗauke da shi, darussa ne na tsawon watanni. Akwai hikima a ciki ko ba hikima? To lokacin da ka ji Allah ya rantse da wani abu, hankalinka ya kai kan wannan abun, ka yi nazari a kai, za ka ga bayyanar ayoyi na Allah, ikon Allah, abin da ke tabbatar da kaɗaitakar Allah shi kaɗai a cikin bauta, bayi da abokin tarayya. Wasama'i wa tarik, wurare da yawa Allah yana rantsuwa da sama. Sama tana daga cikin manya-manyan ayoyi na Allah, wadda idan bawa zai zauna ya yi nazari game da halittar sama, zai ga abubuwan da za su sa ya sallama wa Allah. Ya sallama wa Allah. Kasan idan mutum baya bibiyan ayoyin Allah, waɗannan al'ayatul kauniya, baya nazari da tadabburi a kansu, to sai a zo a wayi gari wani harkan technology yana burge ka, amma sai ka ga Allah bayi burge ka. Saboda wancan ka kai hankalinka kai, ka kalli abun ya baka mamaki, amma ga halittun da suke kewaye da kai wadda Allah ya halitta, abun bai zam abin sha'awa ba. To kuma dukkan waɗannan halittu, ɗaya daga cikin sirrin nusar da kai zuwa gare su shine a nuna maka Allah Allah ne. Yana daga cikin aya da sama take ɗauke da shi shine girman sama. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Allah ya ce halittar sammai da ƙasai shine mafi girma akan halittar mutane. Duk yadda jirgi zai falfala gudu, bai isa ya je ya wuce inda sama ta yi rumfa ba. Akwai aya ko ba aya? Idan aka ce bayi ne za su yi wannan rumfan, har duniyar ta tashi ba za su yi wannan rumfar ba. Yana daga cikin aya da sama take ɗauke da shi tsayuwanta, ba abin da ya tokare ta. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba girmanta, ka duba faɗinta, ka dubi tsayuwarta. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawunaha.
الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس